الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, barkamu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Abdullahi ibn Abbas da ke nan unguwar Tudun Salmanu a nan birnin Bauchi, a yau da muke 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, domin wa'azin goron sallah. Ina farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da miƙa gaisuwar goron sallah gare ku gaba ɗaya cikin ladabi da girmamawa ga shugabanni da malamai, cikin zumunci da ‘yan uwantaka ga sauran ‘yan uwa mahalarta. Ayyukan da muka yi na alkhairi a cikin Ramadan da bayansa, Allah ya karɓa mana. Kurakuran da muka tafka ko waɗanda muke cikin tafkawa, Allah ya gafarta mana. Allah ya haɗa mu gaba ɗayan mu fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ina kuma godiya ta musamman ga babban limamin wannan masallaci. Yanzu mun fara buɗe Shawwal da wa'azi. In an je Zulqa'ada ma ayi wa'azi. An shiga cikin al-ashhurul hurum, ayi wa'azi a Zulhijja, ayi wa'azi a Al-Muharram, a ci gaba da yin wa'azi har wata Ramadanan ta dawo, kuma har rayuwar ta ƙare a cikin wa'azi. Rayuwar mu kullum a cikin wa'azi take. Na bincika a cikin yawona na duniya kaf, ban ga inda ake yawan wa'azi kamar wannan ƙasar ba. Waɗansu suna gani kamar wannan wa'azin ya yi yawa. Me yasa ake wa'azi amma ba ma gyaruwa? Suna gani kamar wa'azin baya amfani. Ba wani gidan rediyo da zai buɗe inda a arewacin Najeriya ne kuma ya samu karɓuwa a wurin mutane face sai in yana sa wa'azi. Babu wani gidan talabijin da zai buɗe kuma ya samu daidaiton al'amura face sai yana sa wani abu na wa'azi. Babu wata kafa ta sada zumunta face sai ana yaɗa wa'azi a cikinta. In za a yi aure, za a yi wa'azi. In za a yi walima ta wani abu, za a yi wa'azi. Kai, har gwamnati ma a cikin al'amuranta na yau da kullum za ka ga ta shirya wa'azi ko ta gayyaci malamai su zo su yi wa'azi wa jami'an gwamnati. Don haka wa'azi ya shiga cikin gaba ɗaya rayuwarmu. To shin wa'azin yana amfani? Eh, yana amfani. Inda ba don amfanin wa'azi ba, da ba mu zama abin da muka zama ba. Wa'azi ne ya tara mu, kuma wa'azi ne ya mai da mu haka har ya zama rayuwarmu ta samu irin wannan saiti. Wannan wa'azin da kuke gani, sawa'un wannan alheri ya shafi rayuwarmu ta addini ko ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, to tabbas akwai albarkar wa'azi a cikinta. Wannan wa'azi da muke yi dare da a yi da Hausa, a yi da Turanci, a yi da yarurrukan mutane a cikin garuruwa, a yi a masallatai, a yi a filayen wa'azi, a yi a kasuwanni, a yi a ma'aikatu na gwamnati. Wannan shine alherinmu kuma shine albarkarmu. Wannan wa'azi da ake yi, ni zan dakata sai an gyara wannan abu.
Wannan abin ku matsa da shi baya. Ai yayi kusa, ba mamaki shi ya ɗauke mana.
Shine to, ku me yasa ba za ku sa abin da kowa suke amfani da shi ba? Kullum nan masallacin sai an samu matsalar speaker. Ba daɗi irin wannan. Kar ku bani wannan, ku bar ni kawai da wannan ɗin. Yawwa, ku yi amfani da wanda kowa ma yake amfani da shi mana.
Sai mu ne za a sa batir. Kamar ba a shirya ba.
Wannan fa har da shi ko a cire shi? To. Shi kenan yanzu yayi? To, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa'azi alkhairi ne, kuma yana daga cikin alherin da Allah ya sanya mu da shi, kuma ya sa ya dabaibaye mu, shine kasancewan kullum muna cikin wa'azi. Innan nasi an tahkumu bil adl, inna Allaha ni'imma ya'idukum bi. Allah ya ce, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce, ya'idukumullah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya ce Allah yana muku wa'azi, kuma Allah ya ce madalla da irin wa'azi da Allah yake muku. Allah yana wa'azi wa gama garin mutane, yana wa'azi wa ɗaiɗaikun mutane, yana wa'azi wa shugabanni, yana wa'azi wa mabiya. Ya ce da shugabanni su riƙe adalci. Ya san ba abin da zai iya tabbatar da adalci sai ta hanyar wa'azi. Shi yasa da Allah ya ce, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni da ku isar da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Idan kuna riƙe da amana, ku isar da amana. Wa idza hakamtum bainan nas, idan Allah ya ɗora muku hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci, umurce ka da ka bi su. Adalci Tsakaninka da littafin Allah, kai masa biyayya, ka hukunta shi a kanka. Adalci tsakaninka da shugabanninka, ka isar da haƙƙi gare su, ka musu biyayya. Adalci tsakaninka da waɗanda suke ƙarƙashinka, matanka da 'ya'yanka. Adalci da waɗanda kuke maƙotaka da su, adalci da waɗanda kuke dangantaka da su. Wannan duk yana cikin inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Bayan kun yi adalci kuma ku ƙara kyautatawa. Adalci yana matakin farko, wanda ya ƙara kuma sai ya zama ya kyautata. Fa aufi lana kaila wa tasaddaq alaina, ka cika mudu sannan sai ka ƙara ka gyara. Wannan shine ihsani. Ba wanda zai iya wannan sai mai jin wa'azi. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya gama wannan ayar sai ya ce ya'izukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, saboda ku riƙa wa'aztuwa, idan an faɗa ku karɓa, idan an hana ku bari. Wannan ya nuna inda ba don wa'azi ba, ba za mu yi adalci ba. Inda ba don wa'azi ba, ba za mu kyautata ba. Inda ba don wa'azi ba, ba za mu riƙa isar da haƙƙin waɗansu da Allah ya ɗora mana ba. Don haka wannan ya nuna lalle muna cin moriyar wa'azi ta hanyar rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta addini. Idan Allah ya hana abu, to Allah ya san mutane ba za su hannu ba sai ta hanyar wa'azi. Duk abin da Allah ya faɗa a farkon Suratun Nur na hukunce-hukunce na kiyaye mutuncin mutane da kiyaye mutuncin manya masu daraja, bayan Allah ya gama duka sai ce ya'izukumullah an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana muku wa'azi kar ku sake koma irin wannan katobara da kuka yi akan cin mutuncin masu mutunci, har abada kar ku sake, in kuntum mu'minin, matuƙar kuna da imani. To ai imanin naku kuma ba abin da zai gyara shi yayi daidai sai ta hanyar wa'azi. Haka asalin wa'azi aikin Allah ne. Shi yasa Allah ce ya'izukumullah, inna Allaha ni'ma ya'izukum bi. Sannan Alqur'ani Allah ya saukar da shi ne don ya zama wa'azi a gare mu. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku mutane, wanda ba wa'azi ba to yana rakiya wa wa'azin ne, don wa'azin shine asalin aikinsa. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir. Mun aiki Annabi Nuhu, shine farkon manzanni daga cikin manzannin Allah, zuwa ga mutanensa cewa ka je ka yi wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma aikinsa shine albisharatu wan nizara, ka yi albishir kuma ka yi gargaɗi. Wannan shi ma wa'azi ne. Sa'annan kuma dukkan waɗanda suka biyo bayan annabawa aikinsu shine wa'azi. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa akan annabawa ɗin da duk rikicin da aka yi da su akan wa'azi ne fa. Akan maganar harkokin mutane na kasuwanci sun shiga ciki, ko akan harkokin gwamnati ko siyasa sun shiga ciki, a'a, wa'azi ne. Masu so su karɓa, waɗanda ba sa so su ƙi. Da a ce a haka aka tsaya ba za a yi faɗa da kowa ba, amma sai su ce za su hana wa'azi. Shi kuma Allah ba zai taɓa yarda a hana wa'azi ba. Shi kuma annabi duk sauƙin kansa za a iya hana shi komi ya haƙura, amma ba za a iya hana shi wa'azi ya daina ba. Duk rigimar da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su yi da shi akan komi na tattalin arziki ko na siyasa ko na zamantakewa, a duk sun yi ne akan wa'azi kawai, ya daina wa'azi. Shi kuma ya ce ba zan daina wa'azi ba. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa son zaman lafiya, amma duk zaman lafiya da za a yi, inda za a daina wa'azi, to gara a haƙura da zaman lafiya, saboda wa'azin shine zaman lafiya. Inda a ce wa'azi zai yiwu a bar shi kuma ya zama a zauna lafiya, to ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da wa'azin, saboda tsanani yanda yake so a zauna lafiya. Tsananin son zaman lafiyansa ma yasa ake kiransa al-amin. Amma ba zai haƙura da wannan ba. A dalilin wa'azi yasa aka kore shi a garinsu, garin da ya fi so ya zauna, garin da ya fi so ya rayu. Bai taɓa zama a kowane gari ya zama annabin Allah, bai taɓa zama a kowane gari ba. Duk inda ya je a matsayin baƙo ne. Amma a sanadiyan wa'azi aka kore shi kuma ya haƙura da zama a garin. Sanadiyan wa'azi ya sa ya koma Madina.
Kuma a sanadiyar wa'azi ya sa bai sake dawowa Makka ba har ya kwanta dama ya tashi a ranar kiyama, ba daga Makka zai tashi ba, daga Madina zai tashi. Sahabbansa suka ƙaura suka bar garuruwansu, ukhriju min diyarihim bighairi sai safiya. A kowane lokaci lokacin wa'azi ne. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya baka misali akan wa'azi irin nasa. Yayi wa'azi a fili, yayi wa'azi a ɓoye, yayi wa'azi a ɗaiɗaikun mutane, ya tara jama'a cikin taro yayi wa'azi, yayi wa'azi da safe, yayi wa'azi da yamma, yayi wa'azi da daddare. Babu wani irin salo na wa'azi da Annabi Nuhu bai yi ba. Amma sai da ya shekara 900 yana wa'azi da 50. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Me yake yi? Wa'azi yake yi. A ƙarshe sanadiyar wa'azin nan yasa yayi addu'a ya ce, Allah ka raba ni tsakanin da mutanen nan. Kuma Allah ya raba shi tsakaninsa da su saboda sun ƙi karɓar wa'azi, ba saboda wani laifi suka yi masa ba. Laifinsu shine ƙin karɓar wa'azi. To mu ma wannan wa'azin fa shine gatar mu. Amma ina ji a rai ya bar mu muke zaune da daidai gwargwadon abin da muke da shi na ni'imomin Allah. Albarkacin wa'azi da ake yi a wannan ƙasar, ina ji a raina cewa yana cikin abin da ya sa har yanzu ƙasar ma take nan. Babu wasu rukunai da suke ruguza kowace ƙasa daga cikin ƙasashen da suka rushe a baya da Najeriya bata cika su ba. Amma wallahi albarkacin Allah na mutane waɗanda suka tsaya ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, shi yasa Allah ya bar mu. Saboda haka ina ji a raina cewa wannan rayuwar tamu ma, wala tanhawunna 'anil munkar an yu'aqibakum thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, ko kuma idan ba ku yi wannan ba, to na rantse da wanda raina yake hannunsa sai Allah ya sauko muku da azaba. Ku ce ɗaya, kuma sai kun riƙa roƙon Allah ba zai amsa muku ba. Idan Allah ya muku ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, ai kun shiga uku. Shine Allah ya aiko da azabar da za ta gama da ku kaf, kamar yadda wata riwayan aula yushikanna Allahu an ya'ummakum bi azabihi, ko kuma Allah ya haɗa ku gaba ɗaya ya dirkake ku. Allah bai taɓa mana haka ba, kuma da yardar Allah, Allah ba zai mana haka ba. Jarabawar Allah tana iya sauka a kanmu a ɗaiɗaiku ko a mutane ɗaya bayan ɗaya ko a waɗansu garuruwan ko kuma a taɓa nan a taɓa can, wa yutakhattafu nasu min haulihim. Amma a dirkake mu gace kama su sai ya ce duk su zama birrai.